Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda muke kawo muku Hausa Novels. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadijat Balarabe, wanda a cikin wannan shiri namu muna cikin littafin nan mai suna Ɗan Baƙara, wallafar Amira Adam. Idan ba ku shagala ba, mun tsaya ne inda aljani ya riski mai anguwa a cikin dare domin yana tsorata shi sakamakon ƙaryatawar da ya yi akan abin da yake faruwa da Mai Jidda da Goggo. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya cikin wannan littafi mai nishaɗantarwa tare da darasi. Mai unguwa na ganin haka ya hau tsalle-tsalle yana girgije-girgijen wando, amma ga mamakinsa ba abin da ya ga ya faɗo sai gudawar da ke bin wandonsa. Tafiyar tsutsa ya ji a wajen gwiwoyinsa, aiko da gudu ya bazama tsakar gida yana ihu. Gaba ɗaya gidan bacci suke yi, banda Mai Jidda da take rabi bacci rabi ido biyu. Tana jiyo ihun mai unguwa ta ƙara lafewa tana tura kanta cikin hijabi, gabanta sai dukan uku uku yake. Cikin bacci Uwani take jiyo ihun mai unguwa sama-sama, a zabure ta tashi zaune, tashinta yayi daidai da tashin Goggo ita ma ɗin ma. A zabure ta tashi cikin tsoro, don in banda bacci ɓarawo ne, da Goggo ba ta yi bacci ba. Cikin rawar murya Goggo ta ce, "Uwani, me nake ji a gidan nan? Ba dai makaran nan ne suka biyo mu ba?" Uwani na shirin magana ihun mai unguwa ya katse su. Da gudu Uwani ta fita har kallabinta na faɗuwa. Goggo cikin tashin hankali ta firgita ta haye gadon Uwani, can ƙuryar gado ta maƙale tana mai da numfashi. Tsoro ne ya ƙara kama ta da ɗakin yake baƙiƙirin ba fitila. Idan ba numfashin Goggo ka ji ba, ba za ka taɓa zaton akwai mutum mai rai a gurin ba. Uwani salati ta sa tana tafa hannu cikin mamaki ta fara yi wa mai unguwa magana. "Malam, yau me nake gani? Wai me yake faruwa da kai? Cikin dare kake ihu haka? Ke Mariya, Mariya, kina ina? Ki fito, yau malam ba lafiya. Tamu ta same mu." Uwani na ƙarasa maganar tana buga windo. Mariya cikin magagin bacci Mariya ta ce, "Haba Uwani, wane malam da gashi anan muna kwance?" Takaici ne ya rufe Uwani, bata ƙara magana ba saboda ta san yadda Mariya take da magagin bacci. Mai unguwa jiya ya yi motsin gwiwarsa ya tsagaita, gyara tsayuwarsa ya yi yana tsuke fuska haɗe da gyaran murya, sannan ya ce, "Uwani, gayyar mutane ake mana." Cikin girmamawa Uwani ta ce, "Allah ya taimake ka. Abin ne ya bani mamaki, na ji kana ta ihu tun ɗazu, shine nake ganin kamar ba ƙalau ba." Zaro idanu mai unguwa ya yi ya hau muzurai yana neman hanyar da zai nemar wa kansa mafita. Gudun kar su Uwani su kawo masa wargi, jin yayin shiru Uwani ta buɗe baki za ta kuma magana. Cikin tsuke fuska ya dakatar da ita cikin muryar taƙama. "Uwani, mu aka ji muna ihu? A dubi kamar mu a ce an ji muna ihu kamar wasu ƙananan yara? Aljanun jikin yarinyar can ne muka fara artabu da su, shine kike jin ihunsu. Yanzu haka har so suka yi su taɓa dubi jikina, sun sa mun gudawa a jiki." Mai unguwa ya ƙarasa maganar yana nuna wa Uwani wajen ƙafarsa. Cikin zaro ido Uwani ta ce, "Malam, wai kana nufin aljanun da suke tsoratar da Mai Jidda kai ne kuka yi artabun da su?" Gyara murya mai unguwa ya yi ya ƙara tsuke fuska ya ce, "Uwani, za a gyara mana gurin kwanciyarmu ko surutu za a zauna yi? Kuma a ɗauko min wani wandon da jallabiya, zan sake waɗannan." Ɗauke kai gefe Uwani ta yi ƙasa-ƙasa ta ce, "Bari na taso Mariya, tunda ai yau ba girki na ba ne." Mai unguwa kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, "Ku biyu za ku yi aikin, ke ki gyara ɗakina, ita ta wanke waɗannan kayan." Cikin jin haushi Uwani ta ce, "To bari na taso ta." Mai unguwa na ganin Uwani ta yi gaba ya waiga gefe da gefe a tsorace ya bi bayanta gudun kar wani abu ya biyo shi. Tana fitowa daga ɗakin Mariya ta ci karo da shi da mamaki ta ce, "Malam, lafiya wai na ganka duk a firgice? Kar fa ka je mutanen nan su fara taɓa ka fa." Karkaɗa rigarsa ya hau yi yana ɗaga kafaɗa haɗe da muzurai. Suna haɗa ido da Uwani ya watsa mata mugun kallo, ba shiri ta ja bakinta ta yi gum.
Mariya ce ta fito daga ɗaki tana soshe-soshe, sannan mai unguwa ya ce ta ɗebo masa ruwa a bokiti zai gyara jikinsa. Ba musu ta wuce ta ɗebo ta kawo masa, ita kuma Uwani ta wuce turakarsa tana gyarawa. Duk waɗannan maganganun da ake yi, tsakin mai unguwa da matansa kaf akan kunnen Mai Jidda da Gwaggo suke sauka. Wani sabon tsoro ne ya ƙara ɗarsuwa a zuciyarsu. Bayan mai unguwa ya gama gyara jikinsa har ya canza kaya, yana ɗaga bakin ƙofar ɗakin Uwani yana hangen Mariya na wanki. Idanunsa ne suka kai kan ɗakinsa da Uwani ke gyarawa, wasu tafka-tafkan kifi ya gani guda biyu kwance a bakin ƙofa. Na farkon fuskarsa irin ta Gwaggo ce, na biyun kuma fuskarsa irin ta Mai Jidda gare shi. Kowannensu sai wangala baki yake da 'yan haƙora biyu. 'Yan aljanun nan ne ya gani irin wanda ya hau masa kafaɗa. Gani yayi sun zama guda 10 suna rawa da juyi. Idan suka yi rawa sai su faɗa bakin mai irin fuskar Gwaggo da Mai Jidda, a take suke taune su suna furzowa da tuƙarsu, zai ga sun girgije sun haɗe sun koma yanda suke, sai su kalli mai unguwa. Ɗaya ne ya yi tsalle ya tunkaro inda mai unguwa yake. Da gudun gaske mai unguwa ya arce cikin ɗakin Uwani, can ƙarshen gado ya haye ya kwanta. Yana mai da numfashi. Gwaggo da ke kwance jin mai unguwa a jikinta ya sa ta rabka salati. Tana faɗin, "O ni yau na shiga uku, na ga ta kaina. Me nake ji nake gani yau a idanuna? Mai unguwa, me ya kawo ka gurin tsohuwar Allah ta'ala?" Gwaggo ta faɗa tana ƙoƙarin tashi daga gurin. Shi kuwa mai unguwa a idonsa gani ya Mariya ce a gefensa, saboda tashin hankali ma ya manta da ya baro ta a tsakar gida tana wanki. Cikin firgici mai unguwa ya janyo Gwaggo, duk a tunaninsa Mariya ce, yana faɗin, "Mariya, don Allah ki taimaka ki ɓoye ni. Taune mutane suke, na tabbata ni ma za su iya taune min kai." Ita kuwa Gwaggo ba haka ta ji a kunnenta ba, ji ta mai unguwa na kawo mata maganganun banza. Tsoro ne haɗe da mamakin mai unguwa ya kama ta, a cikin jin haushinsa ta fusge hannunta. Tana faɗin, "Amma wallahi kai dai Sale ka yi asarar hali. Ja'iri, ka rasa wacce za ka yi wa iya shege sai ni, tsohuwar Allah da fata ta yi yaushi. Munafiki, idan ka zauna a fadarka ka yi ta baza riga kana zare ido ya mazarin tsire, ashe a ɓoye mugun abin da kake ƙullawa kenan. Har ɗakin matarka, Allah wadaranka da kake tafe da sigar mutanen kirki." Ta ƙarasa magana tana ingije mai unguwa ƙasa. Gwaggo na niyyar tashi daga ta ga mai unguwa ya yi wata girgiza ya koma wata halittar mai siffar raƙumi, sai dai wani abin tsoro kafuwanta na baya babu su sai jelar kifi, harshenta ne yake ta fitowa har sai da ya ƙarasa gurin da Gwaggo take cak. Harshen nan ya ɗaga Gwaggo ya sakale ta jikin ƙarfen gado, da yake gadon irin na ƙarfen nan ne mai rumfa. Gwaggo ta buɗe bakinta don ta yi ihu, ta ji ta kasa. Wannan halittar ce ta dinga sa harshenta tana kaɗa ƙafafunta Gwaggo kamar ana kaɗa reshen bishiya. Gwaggo saboda gajiya haka ta dinga hawaye, ga tsorata da halittar nan take yi. Gaba ɗaya Gwaggo ta jiƙe ɗakin Uwani da fitsari, tun tana yi na hankali har ya wuce misali. Mariya da take wanki kayan mai unguwa tana mita ƙasa-ƙasa, ganin ya shige ɗakin Uwani da gudu ya sa ta ajiye kayan. Turakarsa ta nufa gurin Uwani cikin gajiyawa ta ce, "Uwani, me yake faruwa ne? Malam ne, kin ga yadda ya sharɓa gudawa a wando kamar yaron goye? Ko dai wani abin ya ci ne cikin dare bayan mun kwanta?" Uwani da takaici ya gama rufe ta ta ce, "Yo idan ma wani abin ya ci, ai kin fi ni sani tunda ke ce da girki, wa ya sani ma ko tare kuka ci Allah ya kama shi." Uwani ta ƙarasa magana tana watsa ruwan butar hannunta dokin ƙofa da niyyar ta samu Mariya, sai kuma aka yi arashi. Mariya dogon tsaki ta ja ta koma ta ci gaba da wankinta tana watsa wa Uwani waƙar habaici. Lokacin da Uwani ta gama gyara ɗakin mai unguwa, Oman da Mariya take wanki ta je ta zazzaga har ta fara wanke hannunta. Cikin ɓacin rai Mariya ta juye wa Uwani ruwa a hannu tana faɗin, "Wallahi baki isa ba ki yi amfani da omon nan, gwara ya zube ƙasa kowa ya rasa." Aiko kamar ta watsa wa Uwani ruwan zafi ta fara masifa. "Amma saboda dabbanci ki rasa ruwan me zaki zuba mun sai ruwan ɗaurayar kayan kashi, zaki ga ɗanyen kai kuwa yanzun nan." Tana rufe baki ta warci bokitin za ta juye wa Mariya, suka ji an buga musu wata uwar tsawa.
Sannan aka kece da mahaukaciyar dariya lokaci ɗaya. Wata walƙiya ta haske tsakar gidan. Cikin tashin hankali haɗe da tsoro suka yarda abubuwan hannunsu suka faɗa ɗakin Uwani. Suna shiga ɗakin suka banko ƙofar, kowacce na mai da ajiyar zuciya, babu wacce ta ƙara cewa wata uffan. Duhun ɗakin ne ya sa ba su lura da halin da Gwaggo take ciki ba, suna nan zaune bakin ƙaramin gado har bacci ɓarawo ya yi awon gaba da su. Mai unguwa tun sanda Gwaggo ta turo shi ƙasa bai sake ganin kansa a ko'ina ba sai wani daji mai suna Warhalmastul Musgatu. Daji ne mai ɗauke da abubuwan al'ajabi da ban tsoro. Dajin babu komai a cikinsa sai ƙoramu da tafka-tafkan teku da koguna iri daban-daban. Waɗansu irin manyan halittu ya gani masu ban tsoro, duba da yanayin karnuka da ya gani masu ɗauke da ƙafafuwan agwagwa, maimakon ya gansu da ƙafafuwa huɗu sai ya gansu da ƙafafuwa bibbiyu, sai waɗansu irin kifaye jajaye masu tafka-tafkan kunnuwa, ƙafafunsu irin na dokuna, ko kaɗan babu jelar kifi a jikinsu. Sai waɗansu irin mutane ya gani masu siffar fatalwa da zaƙwa-zaƙwan haƙora, sai yage baki suke suna ɓaɓɓaka masa dariya. Mai unguwa jikinsa banda kirma ba abin da yake yi, tsoro ya gama cika shi, ji yayi an tsaida shi akan tsakiyar ruwa, sai dai ga mamaki ji yayi kamar akan glass yake. Waige-waige ya hau yi, tsoro na daɗa kama shi, rasa abin yi yayi. Kawai ya ɗora hannu a ka ya fashe da kuka, sai da ya har ya gaji, jin ba wanda ya kula shi yasa ya tsagaita da kukan, yana goge hawaye ya zuba wa sarautar Allah ido. Daga can nesa ya ji an kece da dariya mai haɗe da kuka, sannan aka tsagaita cikin ƙosasshiyar murya aka fara magana. Kai mai anguwa, hawainiyarka ta kiyayi ramar mu, ka san wa ka zaga kuwa har kake cewa za ka ci ubansu? To ɗan sarkin tekun Warmalstul Masgatu ne da ke nahiyar Kirdasatul Yamarsu, kuma ko waɗanda suka soso masa rai ba tsira suka yi ba, barantana kuma kai da ka firta zagi a kansa. Mun kawo ka nan ne domin mu je mu ja kunnenka, in ba haka ba a gaban mutane na. Daga gurin mai maganar ya kuma ji an ce, ba ka ce za ka nuna mana sarautar mai unguwa, muna jira mu gani. Cikin tashin hankali mai unguwa ya ce da shi cikin gajimare, mai unguwar banza da wofi, sarautar ma ta ci uwarta, kuskuren baki ne, a yafe min. Wani yare ya ji gaba ɗaya gurin sun ɗauka kamar masu karatu, lokaci ɗaya ya ji an lula da shi cikin gajimare, ba a sauke shi ko ina ba sai turakarsa kuma a kan shimfiɗarsa. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Suya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Kuna dai jin yadda take kayawa da mai anguwa wanda cika bakinsa bai kai ga ya haƙura ba, har a gaban matansa ma sai da ya maimaita ga makomarsa. Sannan kuma ya za a ƙare da Gwaggo wacce take sagala a jikin ƙarfen gado, uwa uba kuma matan mai anguwa su ma halin da suka shiga. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya wannan nishaɗantaccen labari. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun saƙonninmu da zarar mun ɗaura. Muna godiya.